سبيلا. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الكافرين أولياء من دون المؤمنين. أتريدون أن تجعلوا لله عليكم سلطانا مبينا. إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار ولن تجد لهم نصيرا. إلا الذين تابوا وأصلحوا واعتصموا بالله وأخلصوا دينهم لله فأولئك مع المؤمنين. وسوف يؤتي الله المؤمنين أجرا عظيما. ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم وكان الله شاكرا عليما.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق فسوى. الحمد لله والذي قدر فهدى. الحمد لله الذي أخرج المرأة فجعله غثاء أحوى. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، ‘yan uwa musulmin ƙofar fada, Hadejia Local Government, Jigawa State, Nigeria. ‘Yan uwa baki da ‘yan gida, shugabanni da mabiya, musamman madugun gayyata kuma madugun masauki, Alhaji Abubakar Jibrin, da kuma darekta na agaji na state da mataimakinsa, manya-manyan gida-gidan malamai da muke tare da su a nan, musamman irin abokina Abu Mujahid, Ustaz kenan Muhammad Sani, sakatare na state, manyan malamai, ubanmu da ke zaune tare da mu, wakilin mai martaba Sarkin Hadejia, mai girma Sarkin Hanya Alhaji Aminu Ibrahim, tsohon sanata kuma His Excellency Almajirai irin giro, ‘yan agaji masu rikodin hafizan Ƙur'ani, baki da ‘yan gida maza da mata, muna muku gaisuwar Islama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A tsammani na yau ne 17 ga watan Jimada Sani, Rabi'u Sani, wata mai tarin haske, ido na iya ganin shi, ido na iya ganin hasken shi. Sunan shi Rabi'u Sani, hijira yau shekara 1433, ya yi daidai da 11 ko ga watan da bai da duhu, bai da haske, ba a gani ne sai ga allo. Amma an ce shi ne mai lafiya haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam Musa alaihi salatu wassalam. Shekara Maris kenan ko? Shekara 2000 yanzu da 12. Jama'a, kamar yadda sakatare bayani, dalilin da ya sa muka ziyarce ku, yaronmu kuma abokinmu, don mutum ya saurara ƙasar ɗinmu yana jin sunan shi, shine Abdullahi Hadeja mai takalmin takin kafa a ƙasa. Shine Allah ya ma aure last week. Sanadin auren shi muka kawo muku ziyara da kuma auren wani aboki da za mu je gobe a wani gari insha Allah. Ni sunan garin? Kura Tige ko? Ba dai kura ba ne, kura ce amma tige. Muna roƙon Allah ya yi ma wannan aure albarka, Allah kuma ya yi ma ma'aurata albarka, Allah ya haɗa hankulansu, Allah ya ba su zuri'a tsaye ba. Mutanen Haɗeja, kun sha karatu iri-iri, malamai a wannan wata ɗaya bayan ɗaya wato sun shigo wannan gari sun yi wa'azi. Ba mamaki idan wannan gari ya karɓi malaman sunna, domin cikin sarakunanmu na arewa waɗanda ahalin sunna, waɗanda yake sun raye sunnoni a cikin wannan wuri da kuma arewa ga baki ɗaya, wato sarki mai martaba Sarkin Hadeja yana ɗaya daga cikinsu, mai martaba a Alhaji Abubakar Alhaji Abubakar Maji ko? Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa. Ko bai rasu ba? Yana nan. To Allah ya yafe masa. Mu muka san alaƙar mu da shi, har ma dab da rasuwar shi da haɗuwar mu da shi a Makka, a masallacin Makka, da yadda muka ɗauki lokaci muna tattauna matsalar aƙidar sunna a Najeriya. To kuma Allah cikin rahama shi sai ya gadar da ɗan cikin shi, mai martaba Sarki Adamu Abubakar, wanda ya yi tafiya. Muna roƙon Allah ya dawo da shi lafiya. Shi ma ya gaji kujerarsa kuma yana nan akan da'awar sunna, ya gaji mahaifinsa. Allah ya yi masa albarka, ya yi mana albarka ga baki ɗayanmu, ya ɗaukaka addinin musulunci da musulmai. ‘Yan uwa, ni ina so ne a yau in ma kaina nasiha, ina so kuma in yi mako nasiha. Ya kamata mu san muna da wata rana na nan tafi a gabanmu. Wallahi muna cikin haɗari, mu ne ba mu gane ba. Muna cikin haɗari yadda za mu haɗu gaban Allah. Menene zai faru in mun haɗu gaban Allah? Da yawa mutane har da dariya da masha'a da fara'a, mutane kuma sun san akwai muhimman abubuwa a gabanmu.
Na farko, ba mu hau siraɗi ba, dole sai mun hau siraɗi, dole dole. Qur'ani ya ce wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika qasaman maqdiya. Allah ya rantsuwa dole sai mun hau siraɗi bayan da za a yi. Na biyu, akwai rabon takaddu a gabanmu. Wasu mu za su karɓa da hannun dama, Allah ya sa da mu. Wasu za a ba su takaddunsu a hannun hagu, Allah ya kiyaye. Ba a yi ba tukun, abin na nan tafi nan gaba. Na uku, akwai zaman kabari. Akwai zaman kabari. Shi zaman kabari yana yiwa yau, yana yiwa gobe. Yau yau ɗin nan a haɗe da akwai wadda ta shiga kabari yau yau. Allah ya ji kanta. Kila kai kuma zuwa sallan asuba, bayan subahin gobe za ka shiga kabari, ko kai ko ni ko wani. Wannan yana da haɗari ƙwarai. Na huɗu, yaya za mu yi da tashin duniya? Tafiyan da za mu yi ma mu je kotun Allah babban matsala ne. Ku diba tsakanin Hadeja da filin Arafat. Wasu malamai sun ce a Arafat, filin da ake tsayuwa Arafa, wannan filin za a yi tsayuwan tashin duniya. Daga Hadeja, wanda duk kuka rufe cikin kabari da wanda ma bai mutu ba aka yi kiyama a gaban shi a haɗe da ya mutu, daga nan zai ɗauki kayayyakin shi ya yi tafiya da ƙafa ya je filin tsayuwan Arafa. Jirgin sama 747 kuke hawa, sai ya yi aƙallan awa 5 ya kai ku Jidda, ku shiga motoci ku yi awoyi kafin ku je filin Arafa. Ranar alkiyama da kafa za ku ratsa wannan daji na Kirika Samma ku tafi Arafa. Dole ku shiryi abin da zai biyo baya. Wasu malamai sun ce a hurumin Makka za a yi alkiyama. To ko dai Makka din ne, sai ka yi tafiya daga nan ka tafi Makka, akwai aiki a gabanka. Ko da baka da kayan komi a hannunka, ka yi tafiya kurun baka da kayan komi, amma ba takalmi a kafanka, ba hula, ba riga, ba wando, ko da baka da kayan komai, ka tashi daga nan ba tare da an baka minti ɗaya ka sha ruwa ko ka huta, wallahi akwai matsala. Ana son ka je Makka da kafa. Wasu malamai sun ce a Madina ne za a yi tsayuwan kiyama, don can mai gidan musulunci kabarin shi yake, sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. To tafiya ma daga nan zuwa Madina babban magana ke. Ko a jirgin sama 747 tafiya awa 5 ne da minti 50. Wasu malamai sun ce Baitul Maqdis, Palestine, can za a yi tashin kiyama. Ko a jirgin sama tsakaninmu da Palestine zai ɗauke ka daga Kano tsawon tafiya aƙallan awa 3. La ilaha illallah. Rage wannan abu. Jama'a, akwai magana a gabana, akwai tsoro a gabana, ina jin tsoron haɗuwana da Allah. Ni Giro na shiga uku, ban san yadda zan yi ba in na tsaya a gaban Allah. Ku ne ban sani ba, ko kuna da wani tabbacin cewa babu problem? Sani ba.
Wato inda za ku buɗe Alƙur'ani mai suratul Baqara zuwa suratul Nas, za ku ga akwai ayoyi shida zuwa bakwai da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya alkiyama cikin rukunin imani. In kuka dubi Bakara zuwa Nas hawa yau, za ku cimma ayoyi kuma shida an sanya sharuɗan yadda da kiyama. Akwai asaru, ba don ka yadda da kiyama shi kenan ka faɗi a baki, ba shi ai yadda da kiyama ba. Akwai wasu dalilai waɗanda ake son ka a gane su ga jikinka, a gane su ga ayyukanka. Lokacin nan Allah zai tabbatar da lalle ka yadda da alkiyama. Amma ayyukan suna da wahala, amma suna nan kaman guda shida. Don mutumin da bai iya tsare su, to baya cikin waɗanda suka yi imani da kiyama. Allah ya kiyaye. Mutane da yawa za ka ji sun a bakunansu sun ce sun yadda da akwai tashin duniya, amma idan ka ga ayyukansu sai ka ga akwai sauran rina a kaba. Imani da alkiyama wajibi ne. Alkiyama ta an yi mata sunaye daban-daban, wani wuri a kira ta kiyama, wani wuri a kira ta lahira, wani wuri a kira ta sa'a, wa haka da. Amma ga yanzu nan da nake magana da ku, babu wani wuri da ake ce ma lahira, babu wata ƙasa yanzu wani wuri a je wadda wannan wurin sunanta lahira, ga yanzu babu. Abinda ake ce ma lahira, yinin ƙarshe na duniya duka, shi ke karɓa sunan lahir ko kuma akhir, yawmil akhir ko kuma warsh yawmil lahir. Dole sai an kai duniya ta tsaya tak, babu kingin mai rayuwa a wannan lokacin, to wannan rana ita ake ce ma ranar lahira. Daga lokacin nan na za mu san ina muka yi. Malamai sun tabbatar da mutumin da ya yarda da Allah bai yarda da alkiyama ba, kafiri ne. Mutumin da ya yarda akwai Allah amma bai yarda shi bauta ma Allah ba, yana cikin waɗanda za su sha azaban Allah. Haka mutumin da ya yarda da lahira amma bai zai iya yi takura wa kanshi ya yi aiki irin aikin lahira, to yana da matsala. Allah ya faɗa a cikin Alkur'ani, ina tsammanin suratu Isra'i, Allah ya ce wa man arada al-akhirata wa
ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا.
Haka malamai sun ba da sharaɗi na farko ga ma'anar wannan aya. Abinda zai zama sharaɗi na farko ga tabbatar da ibadan ka ta yi daidai da ibadan nau'in lahira, wata alaha sa'ayaha, ana son kowace ibada ta ɗauki sharuɗa uku. Sharaɗi na farko, dukkanin addini in za ka yi, ya zama ba kai ka fara addinin ba. Ya zama na farko wanda ya fara addini shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Na ɗaya kenan. Na biyu, ya zama annabi ba shi ya yi addinin da kanshi ba, amma an yi addinin a gabansa yana da rayuwa, kuma bai ce ƙala ba. To wannan abin addini ne, Allah ya karɓa. Na uku, ma'aiki ya yi ikirarin addini, ya faɗi wata ibada, ko da ko bai aikata ibada ba, amma ya faɗe ta da bakin shi. Misali, hajjin tamattu'i.
Ya faɗi shi a baki, amma bai yi hajjin tamattu'i ba, amma dai ya zama ibada. Misali, azumin Tasu'a, ya yi Ashura ko bai yi Tasu'a, abin da ya yi Tasu'a bai yi Ashura. Kenan yanzu sai ka yi azumin 9 ga watan Muharram, kuma ka yi azumin 10 ga watan Muharram. Azumin 9 ga Muharram annabi ya yi da kanshi, amma bai yi azumin 10 ga Muharram ba. Sai hadisi a kai ne ya ce baɗi in Allah ya kai mana rai wannan Muharram za mu yi 9 ga wata, za mu yi 10 ga wata. Bayan ya yi wannan hadisi a Muharram, tsawon wata ɗaya sai dai Allah ya karɓi rayuwar shi, ya bar duniya. Sai sahabai suka ci gaba, gashi nan kuma kun ci gaba, amma gashi annabi bai yi ba, amma ya buga ma ibadar sam. Ko mutanen da muke kiran su mutanen ɗariƙa, abin da ya sa muke samun matsala da ku dalili ɗaya ne. Shekarar nan 23 da annabi Muhammad ya yi a duniya, sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, a lokacin nan ba a haifi wanda ya taho da wannan ɗariƙa ɗin ba, a haife shi ba balle ya kawo ta. Wallahi billahi wallazi nafsi biyadihi, inda cikin shekarar nan 23 an samu wata ruwaya cewa an yi irin tsarin ga da kuke a kai ne na ɗariƙa, wanda duk bai yi ɗariƙa ba a lokacin yanzu ya karyata ta, ya kafirta. Wallahi ina gaya muku tsakani da Allah. Problem ko kuma in ce matsala, dukan tsawonta a duniya shekara 300 yanzu da wata bai ba cika 300 ba, ko kuma 300 ina jin da ‘yan wata goma sha wata shekaru goma sha wani abu. Bambancin ɗariƙa da izala, ita izala da aka kafa ta ba a tsara mata ibada ba, shine bambanci. Ga ta bata daɗe ba a duniya, ya kamata a sa ta cikin ƙungiyoyin bid'a, amma sai aka samu ba ta da wata ibada. Izala ba ta da wata ibada da ta kawo, kamar yadda kuke da tsarin waziha, lazimi, jauhara, wani tsarin zikiri mai zaman kainai, ire-irensu a izala babu. Yanda ku malamanku suna da tsarin littattafai, Jawahirul Ma'ani, Yaqutatul Farida, Fatahu Rabbani, Jawharatul Kamal, a ɓangaren izala littafi ɗaya ko da mai shafi ɗaya babu. Su izala da suka zo sai suka ce abin da aka yi cikin shekara 23 kawai za su ɗabbaka. Ko su wani lokaci suna yin kuskure, sai ɗan uwansu sai ce wannan akwai aya, akwai hadisi, in babu sai a ce to kar a ƙara, liman kaka ƙara, babu aya babu hadisi. Baya ga haka kuma mutanen da suka kyamaci ɗariƙa sun kyamace ta tun ba a kafa izala ba. Na dattijawan Hadeja, ya kamata ku ba mu wannan labari, mu yara ne. Zamanin Ahmadu Bello Sardauna, har yanzu fa Najeriya musamman Arewa, duk 'yan siyasa da 'yan boko gaba ɗaya sun ce babu wani mutum wanda a jarumin gaske, mai gaskiya a cikin siyasa, mai adalci a cikin mulkin shi, sun ce har yanzu ba a maimaita irin Sir Ahmadu Bello ba. Ku saurari rediyo, ku karanta tarihi.
Duk gwamnonin mu da shugabannin ƙasa dukkan su bayan Sardauna kowa ya ce sai dai ce a yi koyi da Sardauna. A ce akwai alamar Sardauna mutumin kirki ne, ko kuwa? To Sardauna an mutum na farko a Najeriya cikin gwamnati da ya fara faɗa da ɗariƙan. Na biyu, cikin malaman arewa akwai waɗanda ake sharan kaba da su, ba a canza ma kaba kyalle shekara-shekara, sai sun riƙa kyalle a gewaye kaba da hannunsu riƙe da kyallen. Duk Najeriya ba malamin da ya rubutun da ma'anan Ƙur'anin da akwai cikin kaba aje da Madina kusa ga kabarin manzon Allah. Duk Najeriya malami guda ne na arewa ta yi ittifaki bayan son abin duniya. Mutum ne mai zuhudu, mutum ne mai kana'a, mutum ne da aka buɗa ma duniya amma ya watsi da ita. Dottijo ne mai gaskiya. Duk Najeriya an ce babu kamar Sheikh Abubakar Muhammadu Gumi. Sheikh Abubakar Gumi na cikin waɗanda suka fara faɗa da ɗariƙa. Saka fawa Balewa yana ɗaya daga cikinsu, Allah ya ji kan musulmi mazan jiya. Kuwa Allah ku duba sarakuna na baya-baya irin mai martaba sarkin Hadeja Alhaji Abubakar, irin mai martaba mai alfarma sarkin musulmi Alhaji Abubakar na uku, yana cikin sarakunan musulmi waɗanda aka ce an daɗe tun bayan Shehu Usman ba a samu sarkin musulmi mai gaskiya da adalci da riƙon amana babu kamar Sultan Abubakar na uku, yana cikin waɗanda suka yi faɗa da ɗariƙa. Ku je ku tambaya. Me yasa ba za ku zauna ku yi tunani ba wai me yasa mu yara ne, mu ku bar mu ku dubi waɗanda magabatan. Kuma wannan ɗariƙan da kuke gani, ko da yake tana da alkhairi a wasu wurare, ta zo da wasu abubuwa masu kyau, amma ku bincika akwai abubuwa da yawa ya kamata ku yi nazari tsakaninku da Allah a kan. Orensi mugun kahiri ne, a ga Orensi ko? Eh? Aguiyi Ironsi shina cikin manya-manyan kahiran da suka yi sanadin kashe muna musulmin arewa irin sa Ahmadu Bello, Allah ya ji kan, da su Tafawa Balewa da wasu manya-manyan arewa. Wannan dawa da Ribadu ko na Adamawa. To wannan kahirin shi kaɗai ya ba da izini aka shigo da ɗariƙa a Najeriya. Kuma don Allah dattijawa shehunai ku binciki wannan tarihi ko akwai ƙarya a ciki. Wanda ya ba da izini aka shigo da ita bayan su Sardauna Kirista ne. Abin da ya sa nace muku akwai wani alheri kuma da ta kawo shine Sheikh Ibrahim Inyas ko da ya shigo Najeriya ya iske addinin musulunci, amma ya iske ba a saba da kablu ba. Duk kakanninmu a Najeriya musamman arewa sadalu suke yi. Zuwan Ibrahim Inyas shi ya kawo hadisai ingantattu cewa qablu as-sunnan manzon Allah a cikin sallah sallallahu alaihi wasallam. Har yanzu maganar nan da muke yi da ku, dukkanin ɗan izala wanda yake binciken hadisai yana da'a a kansu, qablu yake yi in yana sallah. Ku bincika. To ku kuka yi sanadin kawo ta. Dan manu ga sani gara ce ko? Gemi Sheikh Ibrahim Inyas shi ya taho da karantar da cewa ashe gemin nan na da muhimmanci. Wanga gemin da 'yan izala suka riƙe jajau, amma ga ku kuna yaƙan 'yan izala kuna zagin gemin su. To Inyas ya fara karantar da gemi a arewa. Kuli Me kuke ce makuli? A tsare mata a daina bari suna yawo ko? Kulle. To Ibrahim Inyas ko da ya zo arewa, matan arewa ba su cika ba a tsare su. Zuwan Ibrahim Inyas bayan karatun Shehu Usman ya yi wahala, ya yi iyaka ƙoƙari ne. Kun san Shehu Usman ya riga Inyas da shekara 300 da wajen 50. Ya yi littattafai, ya yi littattafai akan kuli, ya yi akan abdu, ya yi komai, mai risala ya yi, mai muktasar ya yi, amma zamani ya yi tsawo duk an ba aiki da su. To Ibrahim Inyas lokacin da ya shigo Nigeria, to shi ya tilasta ma mutane su dinga kulin iyali. Shi ya sa 'yan ɗariƙa na shekara 40 a Najeriya ta baya zuwa 50, sunansu 'yan ƙablu. Sai da izala ta zo an ka daina kiransu 'yan ƙablu, an ka gane, domin lokacin da za a ba da aure ta ce ai ɗan ƙablu ke da aure na ta, wallahi kakka ba ɗan ƙablu matarka. To ku bari in dawo da ku abin da nake so ku gano. Ba mu da gaba da kowane mutum sai in yayi gaba da abin da Allah ya sauka. Don mutumin da ya abin kware, wallahi za mu gaya ma duniya ya yi abin kware. Kuma duk mutumin da ya abin da bai daidai ba, ba shari'a ba, za mu faɗi ko ya bari ko kai ya bari. Mu mun yankan hujja. Misali, mai ƙawa'idi ba ahali suna ba ne, wata ɗariƙa yake, shi yasa yake ƙala shehu. Mai ƙawa'idi mai ɗariƙa ne, mai ahadari kuma ahali suna ne, ɗan izala ne. Mai Ashmawi ɗariƙa ne, mai Izziya ɗariƙa ne, mai risala ahali sunna ne, ɗan izala ne, mai askari ɗariƙa ne, mai muktasar ahali sunna ne, ɗan izala ne, mai mudawwana ahali sunna ne, ɗan izala ne. Sahihul Buhari uban izala gaba ɗaya. Mai hadisin Muslim, ku binciki tarihin shi, ɗan izala ne, ahali sunna ne. Haka Abi Dawud, haka mai Nisa'i, haka mai Baihaqi, haka mai Tirmizi, dukkaninsu wallahi aqidan ahli sunna suke akai wal jama'a. Jama'a, makasudi ku zo mu yi aiki saboda neman sakamakon gobe gaban Allah. Aiki kuma don gobe gaban Allah, to dole sai ya yi muwafaka da umarnin Allah, ya yi muwafaka da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Kafin Allah mai kawo ayoyi nan shida na farko da shida na biyu, su ne tsarin Ƙur'ani waɗanda suka yi magana akan wannan qadiyya ta alkiyama. Ko da Ƙur'ani ya ce a je a yi wani abu, misali Alƙur'ani ya ce a yi sallah, ya faɗi ayoyi sun fi a ƙirga a je a yi sallah. To in ka je za ka yi sallah, har yau ko da yake Allah ya ce ka yi sallar, to amma haramun ne ka yi ta sai ka tambayi annabi yaya za a yi ta. Sai samu aiki ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Mun ji Allah ya ce je ka yi sallah, kuma ka yi arwala, ka zo za ka yi sallah. To haramun ne ka yi ita sallah ɗin kanta da Allah ya ce ka yi, sai ka bincika ƙaƙa ne annabin Allah ya ce in yi. Kun ga harkar zakka, Allah ya ce a ba da zakka, amma haramun ne ka fitar da zakka sai ka tambayi kaka annabi ya ce a fitar. In ka fitar ba yadda ya ce ba, Allah ba zai biya ka ba. Shi yasa tsari ne na Allah subhanahu wa ta'ala, kowace ibada sai annabin Allah ya shaida a kanta. Shi yasa ya ce inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. Wata aya kuma ya ce A litakunu shuhada ala nas wa yakuna ar-rasulu alaikum shahida. Duk abin da za ka yi, sharaɗi ne shekarar nan 23 ya zama annabi ya shaidi abin, ya tabbatar da shi, ya yadda, ya ingantar da shi, to shi ya zama ibada ila yawmil qiyama. Amma duk ibadar da ba cikin shekara 23 aka yi mata san ba, ko da aya ta ka fassara kaga ta dace a yi ta, ita ake kiranta bid'a. Wannan shine fassarar da annabi ya cewa manya ishi minkum fasayara iktilafan kasira. Kuma shine fassarar da yayi a hadisin sa na cewa iyyakum bi muhadathatil umur. Muhadathatil umur su ne abubuwan da aka kirkiro na ibada addini ba cikin shekara 23 ba. Su ne annabi ya ce wallahi ku yi hattara. Su ne ruwayar da Aisha ta yi radiyallahu anha daga bakin mijinta mai gidan musulunci gaba ɗaya, mai yi ma addini sam, cewa man ahadasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddu. Ruwaya ta gaba, man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Jama'a, mu almajirai ne, ku kuka tara ɗimbin karatu. To abin da ake ce ma ilimi shine qala Allahu qala Rasulullah, ta ake ce ma ilimi. To bari mu koma akan shida, kamar yadda hadisi ya ambata cikin rukunin imani shida, lazim mutum ya zama ya yi imani da ranar alkiyama, kamar yadda mala'ika Jibrilu alaihi salatu wassalam ya ce, ya manzan Allah, akhbirni anil iman, ka bani labari me ake ce ma imani, da mi da mi da mi suka haɗu ga jikin mutum har Allah ya kira shi ya ayyuhal ladina amanu, har Allah ya kira shi mai imani, da mi da mi da mi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ce masa, na farko al-iman an tu'mina billah, na biyu wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi, sai ce me? Wal yawmil akhir. Sannan na ƙarshe wa tu'mina bil qadri khairihi wa sharrihi. To bari mu ɗauko yawmil akhir. Ashe kenan da ni da kai mu yadda da alkiyama gaskiya ne, in ba a samu sharaɗin nan ya cika ba, duk musuluncin ka ya ruguje. To kuma don ka yadda da in an mutu za a tashi, ba shi an ake ce mai yadda da kiyama ba, ba shi ne ba. Wannan alama ce kawai, alama ce a baki, amma ba shi ne ba. Bari ka ji a cikin ayoyin Alkur'ani. Sheka Aba Hurairah radiyallahu anhu, wata ruwaya ana zaton Abdullahi bin Abbas ne radiyallahu anhu, to daidai ne daga cikin biyun nan. An yi mai fatawa, me za ka ce ga mutumin da ya ce ya yadda da alkiyama, ya yadda da in an mutu za a tashi, amma aka ɗauko jibgegiyar dukiya aka aje a gabansa, aka ce mai ga dukiya ka ɗauka ka biya ta gobe gaban Allah? Sai ce kawo satin bud, kawo kawai kawo. Sai yaushe zan biya? Aka ce mai za ka biya ta gobe lahira gaban Allah. Sai ce ba ni karo. Abdullahi bin Abbas ya ce ba a ƙirga shi cikin waɗanda suka yi imani da ranar tashin alkiyama gaskiya. Duk mutumin da ya yadda a zuba mai komi har lahira, da wanda ya yadda a bashi da Allah har lahira ya biya, kamar ana ciniki an samu ‘yan matsalar kuɗi ko matsalar bashi ko wata matsala ta magana, sai mutum ya ce wane ba ka biya, e to ka biya ni gobe gaban Allah. Sai ce to shi kenan, ma'ana wato ya yadda. To yana ɗaya daga cikin waɗanda ba su yadda da tashin alkiyama. To kuma wanda bai yadda da tashi alkiyama ba kuma kada an kahirina.
Ashe kahirai suna da yawa har cikin masu sallah. Don da yawa in an hada da kuɗi za ka ga wani mata ayin dai lahira na ka bari lahira din, ka bari har mutai. In mutum ya san abin da ake ce ma alkiyama, ba yadda za a yi shi yadda a bashi da Allah. Yadda da alkiyama, Allah ya yi magana da shi a cikin rukunan imani akan wasu kalmomi, ba duka ba. Rukunan imani wani wuri an ɗiba uku, wani wuri an ɗiba huɗu, wani wuri an ɗiba biyar, wani wuri an ɗebo shida, amma dukkaninsu sai an sa believing the day of judgment, sai an sa yadda da ranar alkiyama. Bari mu fara da ayoyi biyu na farkon Suratul Baqara, inda Allah ya tabbatar da inda yake cewa:
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.
Yaya suke?
أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
To kuma ku bari ku je cikin hanyoyin da in ka kafirta mutum ka kafirta, don ka kafirta musulmi, yana cikin irin waɗanga imani da waɗanga abubuwa. Na farko, wallazina yu'minuna bima unzila ilayk, alladhina yu'minuna bima unzila ilayk, waɗanda suka ba da gaskiya ga duk hukuncin da an ka saukar maka, wato Alkur'ani kenan ko hukuncin sunna, don sunna ma saukar kiyar hukunci ne. Na biyu, wa ma unzila min qablik, sun ba da gaskiya ga abin da an ka saukar tun ba a aiko ba a sauko da Qur'ani ba. Sun yadda da Attaura, sun yadda da Linjila, sun yadda da Zabura, sun yadda da Sufa Ibrahim, sun yadda da sauran. Amma duk da haka musuluncin su bai cika ba, sai ya ce me? Wa hum bil akhirati hum yuqinun. Kuma game da lahira, inda Allah yake suna da yaqini. Kaga sai bai ce sun yi imani ba, sai ce yuqinun, suna da yaqini. Abinda ai yaqini, aiki ya bayyana, aiki ya bayyana, ba faɗin magana baki ba. Kana ji mutum ya ce ai mun yadda da lahira, abinda a gaskiyar magana a gani ƙasa, a wurin maganganun shi, a wurin ayyukansa, a wurin alkawalin shi, a wurin riƙon amana, a wurin abubuwa da yawa. To in an samu uku ɗin ga sun siffantu ga jikin ɗan adam musulmi, to Allah ya ba shi tabbacin shi musulmi ne. Don haka ya ce ula'ika ala hudan min rabbihim, waɗannan su ne waɗanda ke kan shiriya akan ubangijinsu, wa ula'ika humul muflihun, kuma su ne za su ci nasara duniya da alkiyama. Ko me ta daɗe duniya da lahira, waɗannan sai sun ƙetare sirati, sai an ba su takardu a hannun dama, sai Allah ya yi musu sauƙi a ranar alkiyama. Allah ya sa da mu a cikin su. Aya ta biyu kuma sai Allah yana cewa:
الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون.
Na'am, ne gaba.
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين.
Mai ta ayan ko alladina yazunnun.
الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون.